Malam, mun yi mining ɗin Pi kusan shekara 5 kuma alhamdulillahi ta fashe. Ta fashe kwanan nan kuma mun samu alkhairi. Shin akwai zakka akan abin da muka samu? Mun gode, a sha ruwa lafiya. Lalle wannan ɗan baiwa ta kai masa ko? Sun dai mun alkawari da yawa, amma yanzu da ta fashe shiru. Na yi ta zira ido lokacin da aka ce za ta fashe on 20 February 2025, haka ne ko? Irin alkawarin da suka yi wa Malam Daurawa, ni ma da na yi lakca lokacin akai sun mun alkawari. Amma kaji yanzu har wasu suna tsammanin sun isa zakka, amma ba su tuna su biya alkawarin da suka yi ba ko? Allah ya yafe mana, ya yafe musu. Zakka wajiba ce a shari'a ga wanda ya cika sharuɗanta. Dukiyar da ake cire zakka a cikinta, duk da saɓanin da ke tsakankanin malamai akan cewa su crypto asset kadara ce ko kuɗi ne ko store of value ne ko ma dai wanne ne, ya riga ya cika ƙa'idar dukiyar da ake cike mata, ake cire mata zakka a ciki. Don haka akwai zakka akan crypto asset. Idan kana da crypto ya cika ƙa'idarsa, to akwai zakka a ciki. Kafin mu zo magana Pi kenan ko? Kasancewarsa shi ma nau'i ne na dukiya ko na kadara ko store of value, wanda ba wai an ajiye shi bane don a yi amfani da shi, ba kuma abin amfani bane balantana a ce ƙina ce. Don haka akwai zakka a cikinsa. Idan muka dawo kan Pi, zakkar Pi na dube ta ta ɓangarori guda uku. Nau'i na farko su ne 'yan baiwa da suka yi mining, suka yi KYC, kuma suka zama sun samu available balance. Su 'yan baiwa suna ganewa, in baka gane ba kai ba a ciki kake ba. Waɗannan su ne ta fashe musu on 20th February 2025, kuma yanzu haka dumu-dumu suna cikin alkhairi kamar yadda wannan ya faɗa. To irin waɗannan zakkarsu sharaɗinta shine sai idan kuɗin ya kai nisabi, wanda nisabi ina ga yanzu ya kusa miliyan 4 ko alarama?
14.
Na?
12.
Miliyan nawa?
12.
Miliyan 12?
Har da yan kai.
Har da yan kai. To wataƙila dai wannan da yake tambayar ina ga ya samu kaya masu nauyi da yawa. Idan abin da ya samu ya kai wannan nisabin, to ya cika sharaɗi na farko, to sai ya jira haulanul hauli, sai shekara idan ta kewayo daga wannan ranar da kuɗin ya zama kuɗi a wajensa, to zai jira wata 20th February ɗin amma 2026, ko kuma watakila 9th February 2026 idan muka ɗauki lissafi na shekarar a kamariya wacce take ita ake lissafin zakka da ita. To a nan zai cire 2.5% ko kashi 1 bisa 40 na dukkanin abin da ya samu mutukar ya kai nisabi. Idan kai kaɗan ka samu, ba da kai ake magana ba, wanda suka samu manya-manya ake magana, su ne waɗanda za su yi zakka. Nau'i na biyu na 'yan baiwa su ne waɗanda sun yi mining, sun yi KYC, amma sun sa kayansu a lockup. Kun san lockup ko? To da suka sa shi a lockup ba za su iya accessing ɗin shi ba. Wasu sun yi wata 6, wasu sun yi shekara 1 ko? Wasu kuma sun yi shekara 3, sai 2028 sannan za su ɗauka. To irin waɗannan ko ma nawa suke da shi, ko da a current value ɗin yanzu sun mallaki nisabi, to ba za su ba su cancanci yin zakka ba har sai lokacin da suka samu access da kuɗin, domin kuɗi ne da ba su da access da shi. Tunda ba su da access da shi, to babu zakka a kansa ta wannan shekarar. Amma tun daga yanzu idan abin da suka samu a value ɗin yanzu, adadin abin da suke da shi ya kai nisabi, to suna da yawa zakka ta wajaba akan dukiyarsu. Amma cire ta kuma sai lokacin da za a cire lockup ɗin yayi. Misali, in sun yi na shekara 3, to sai 2028 idan ta yi, February 20, 2028, to a lokacin sai su cire zakka ta shekara ɗaya, duk da yake an samu shekara nawa? Shekara kusan 3 daga lokacin da suka mallaki nisabi, idan abin da suka tara ya kai nisabi. Nau'i na uku na 'yan baiwa su ne waɗanda a yanzu haka ba a yi verifying ɗinsu ba, ba su gama KYC ba. Ana nuna musu a wallet ɗinsu KYC in progress, ko haka ne? To ire-iren waɗannan su suna nan kamar yadda suke, sun da babu zakka, sai dai idan kuma suna da wata dukiyar sa iya fitar mata zakka. Don haka dai waɗannan classes ɗin na 'yan baiwa da na ɗaya da na biyu, idan har sun kai nisabi, to dukiyarsu ta isa zakka, kuma akwai zakka a ciki. Cire ta idan waɗanda suke da access ne a yanzu haka yana cikin available balance su, to daga next year za su fara, tunda yanzu ne suka mallaki nisabi ɗin. Su kuma waɗancan, to yanzu sun mallaki nisabi amma ba su da access da shi, sai zuwa lokacin da za su samu access, a wannan lokacin za su iya cire masa zakka. Wallahu a'ala wa a'lam.